Duk da cewa dai sun daɗe suna zaman jiran sauke nauyin inganta rayuwa a hannun 'yan mulki na ƙasa. Miliyoyi a cikin tarayyar Najeriya dai na ƙara adabo cikin batu na kare haƙƙi yanzu. Kuma wani rahoto na hukumar kare haƙƙi ta ƙasar dai ya ce 'yan Najeriya sama da 260,000 ne dai suka miƙa ƙorafin take musu haƙƙi a cikin watan Mayun da ya shuɗe. Adadi mafi yawa cikin ƙasar a lokaci mai nisa, kuma alamun taɓarɓarewar lamura a cikin kare haƙƙin. Hukumar da ke bin jirgi cikin batun na kare haƙƙi a cikin tarayyar Najeriya dai ta ce ana kallon ƙaruwar ayyukan cin zarafi na jami'an tsaro da fyaɗen mata, ko bayan take haƙƙi na ƙananan yara a ko'ina cikin ƙasar. Jihohin Borno da Benue da Abuja ko bayan Niger da Kogi ne da ke zama na kan gaba a ƙorafin na take haƙƙi, a yayin da Plateau da Sokoto da Kaduna da wasu da Imo ke biye musu. Isa Sanusi dai na zama shugaban na ƙungiyar Amnesty International da ta ɗauki lokaci tana ta bincike bisa take haƙƙin.
Jami'an tsaro ba su canja halinsu ba a Najeriya, suna cin zarafin mutane, su ɗau doka a hannunsu, su azabtar da mutane, su kulle su ba bisa ka'ida ba. To idan har ba a yi maganin wannan ba, to doka da oda za ta ci gaba da fuskantar karen tsaye. Kamata ya yi ita hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta gwamnatin Najeriya ta miƙa wannan rahoto ga wani kwamiti mai zaman kanshi wanda zai yi bincike, kuma a kira mutane da aka take musu haƙƙi su kawo shaida. Ba yadda za a yi a zauna lafiya idan har wasu za su iya yin abin da suka ga dama su kwana lafiya, wasu kuma za a iya cin mutuncinsu, a ci zarafinsu, ba abin da zai faru.
Duk da cewa dai ana faɗin ana da nisa a cikin tsarin demokradiyyar yamma da ya tanaji kare haƙƙi da ƙil daidaito na ƙasa tsakanin al'umma, tana ƙara fitowa fili da akwai giɓin da ke da girman gaske tsakanin tsarin da zahiri na ba da kariya cikin ƙasar a halin yanzu. Barista Muhammad Tudun Wulade na zama shugaban ƙungiyar lauya na musulmi a cikin tarayyar Najeriya.
Ayyukan bincike da kuma yadda ake gabatar da shi an gaje shi ne daga Turawan mulkin mallaka, waɗanda kuma a lokacin azabtarwa suke yi, kuma har muka dawo kan mulkin demokradiyya, tsarin tafikar da yadda ake bincike har yanzu ba a sauya ba. To in ba samu aka yi aka canja wannan tsarin tafikarwar ba, aka hana azabtarwar, to za a ci gaba da samun hauhawar ƙorafe-ƙorafe daga al'umma. Sannan kuma su kansu masu gabatar da binciken za ka fuskanci cewa akwai talauci da kuma matsi na tattalin arziki a tattare da su. Saboda haka za a ci gaba da karɓar cin hanci da rashawa da kuma tamore wajen binciken kamar mata. Idan baki da yadda za ki, to sai a san yadda za a yi da ke.
Na kan gaba cikin cin zarafin da a faɗa ta hukumar na zama mata da ƙananan yara da rigimin rashin tsaron ke yi wa tasiri yanzu. Barista Amina Umar dai na zaman jigo a ƙungiyar matan lauyoyi ta ƙasar, kuma ta ce demokuraɗiyyar tarayyar Najeriya na nuna alamu na gazawa na bada kariya ta 'yanci a cikin ƙasar a halin yanzu.
Ya kamata hukumomi su gane cewa tarayyar Najeriya tarayya ce wacce take ta dimokuraɗiyya. Idan har talaka ba zai sami irin waɗannan abubuwan ba, to gaskiya za a iya cewa dimokuraɗiyya ba ta rana ba, dimokuraɗiyya ba ta share wa talaka hawayensa ba. Zaɓen da ya fito ya yi a rana da iska ba su iya magance masa haƙƙinsa na ɗan adam ba, mutuntakarsa ta ɗan adam ba su kare masa shi ba.
Rashin tsaro da ko in kula 'yan mulki dai sun kai hawa cikin batun na ƙorafin take haƙƙi da ya kai kusan 700,000 a watanni 3 na farkon shekarar bana. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.